Yarda da Ƙaddara, littafi na biyar, littafin Hadiza Salisu Sharif. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Godiya da yabo ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, buwaye gagar misali, maƙagin sammai da ƙasai, mutum da aljan da abin da ke cikinsu. Tsira da aminci kuwa, salati da sallallami ta tabbata ga fiyayyen halitta Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Abba Gunzara. Farkon ƙaga, ƙarshen aike, imamul mursalina, mai gidan jiya, uban gidan gobe, mai ceton mu ranar tsayuwa, shalele ɗan gata, shayabo, fiyayyen halitta, Muhammadin Rasulillah. Allah ka ba mu albarkacin annabi. Yarda da Ƙaddara, littafi na biyar, wadda na sadaukar da shi ga masoya fiyayyen halitta Muhammadin Rasulillah. Ɗan Hamza ke cewa a yi sauraro lafiya. A littafi na huɗu, na san ba ku manta da inda muka kwana ba, to ga na biyar ɗin Allah ya nufa na dawo da shi gare ku. Nan haka nake cewa na sadaukar da shi ga masoya manzon Allah. Allah ka bar mu da ƙaunar annabi, ka kashe mu da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin summa amin. To a littafi da ya gabata na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Za mu ɗora daga na wajen, amma kafin nan, to kafin mu yi gaba dai mun tsaya. Yasir kuwa a nan ya bingire kan kafet a falon iyayensa ya bacci. Da Alhaji ya fito domin ya rufe falo ya gan shi, ya yi mamaki, ya koma ya ce mata, wai me kika ce ma yaron nan ne kika bar shi? Bai tafi ɗakin matarsa ba, a nan ya bacci gashi a falo. Wallahi ban ce masa komai ba. Kana tasowa fa na tashi na biyo bayan ka. To ai sai ki je ki tashe shi ki rufe ƙofar ɗin. Ta miƙe ta ɗaura zani kan rigar baccinta, ta sa hijabi, ta je ta bibbige shi, ta ce me kake a nan baka je ka kwanta ba? To duka duka a littafi na huɗu ina ga a inda muka dasa aya kenan. Don haka daga na biyar ɗin kuma ni ɗan Hamza nake cewa a yi sauraro lafiya a littafin Yarda da Ƙaddara, littafi na biyar muke a halin yanzu. Yace babu komai. Ta ce to tashi ka je ɓangaren ka mana. Yace Hajiya, ki bar ni na kwana a nan, kafin da safe na sallame ta na mai da ita garin su. Ka tashi ka je ka kwanta, komai ya wuce. Ka san yadda zaka sanarwa abokananka ka yi aure, ka san yadda za ka yi da su kar ransu ya ɓaci. Na gode Hajiya, na gode, Allah saka da alkhairi. Ya miƙe ɓangarensa, ita kuma ta rufe ƙofarta. Ya tura ƙofa ya shiga. Allah sarki, ya ganta a zaune ta kifa kanta kan kujera, bacci ya ɗauke ta a wurin. Ya sa hannu ya dafa ta, firgita ta yi ta tashi, ta kalle shi, ta sunkuyar da kai cikin tattausan lafazi ya ce Ramatu, ya baki hau gado kin kwanta ba? Ai wuyanki zai miki ciwo ana. Cikin kunya da taushin murya ta ce babu komai, zan kwanta ana. Ya ce nan ina? Ta ce kan kafet ɗin nan. Haba Ramatu, sai ki baro inda mijinki yake ki zo ki kwanta a nan. Ni ma kin fi so na kwanta a kan kafet ɗin nan? Ta girgiza kai tare da saurin cewa a'a. Ya ce to taso mu je mu kwanta a ɗaki, kin ji? Ta ɗaga kanta a marairaice ta ce don Allah ka yi haƙuri ka bar ni a nan. Sai zancen Hajiya ya faɗo mata, wai nasihar da na ƙarshe da aka yi mata ya faɗo mata, shi ma zancen Hajiya ne ya faɗo masa. Ba za ta taɓa sakewa da kai ba, don kullum gudunka za ta rinƙa yi tana tsoronka. Sai kawai ya ce to sai da safe. Ya shige ɗakinsa. Sai kawai ta ga kamar ransa ya ɓaci, sannan ta kwanta a tsorace, da yake bacci ne a kanta da fargabar wahalan da ta sha ta kwana da kwanaki, wahalan da ta sha na kwana da kwanaki, bacci ya ɗauke ta. Amma duk da haka da asuba ta tashi ta shige toilet ta ɗauro alwala, ta da inda ta kwanta ta yi sallar nafila raka'atanil fajr. A daidai nan ne Yasir ya tashi ya shige toilet ya alwala ya fito falo domin ya tashe ta, sai ya tarar da ita a darduma tana sallah. Abin da ya bashi mamaki kenan, ya tafi masallaci a gidansu, a nan kusa da gidansu yake. Da ya sallah ya dawo wucewa ɗaki ya koma kwanta ya bacci. Ita kuwa ta saba da aiki, ba za ta iya zama ba. Abinka da ɗakin namiji wadda ba kullum ake share shi ba. Sai kawai gashi ta kaɗe ƙuran nan da ta share tas, ta sa ruwa da hankicif ta goge komai, ta goge tayil ɗin nan, ta rinƙa ƙyalli yana ɗaukan ido. Ta je ta yi wanka ta mayar da kayanta na jiya. Gari ya gama wayewa ya tashi ya shiga wanka, aka ƙwanƙwasa ƙofar tasu, ta je ta buɗe. Yarinyar gidan ne ta kawo musu break, ta gaishe ta, sannan ta wuce ta tafi tana waiwayenta.
Da ya gama shirin sa ya fito, ya ga falon shi fes fes da shi, ko ina a gyare sai ƙyalli yake. Ya buɗe baki yana mamaki, za ka sha ƙazanta. Sai ya tuno da zancen hajiyarsa a ransa ya ce, to wannan kam ba haka ba ne hajiya, idan dai wancan haka ne, wannan ba haka ba ne. Ta zo ta durƙusa ta gaishe shi, ta ce, ga abinci nan na kawo maka. Ya ce, an kawo mana dai. Ya bubbuɗe, to taso mu ci. Ta ce, a ƙoshi nake. Ya ɓata rai, ba na son haka ba. Yayi muna zaune tare da ke mu kwana ɗaki ɗaya, babu abin da kika ci ki ce min kin ƙoshi. Ba na son gardama, taso mu ci. Ta zo ta zauna inda take facing ɗinsa, sai gashi ta sa cokali tana zuba musu farfesu a plate ɗin gabansa, ta haɗa masa har da ci a kofi, ta sa komai daidai. Sai kawai ya ga yayi mamakin yadda ta iya komai haka a nitse, kamar ba a jeji ya ɗauko ta ba. A hankali ta rinka break ɗinta tana cin har ta ƙoshi. Shi dai kallon ta kawai yake yi, ita kuma ta ƙi yarda ma su haɗa ido, tana sunkuyar da kai. Suna gamawa ya miƙe, to bari na shiga cikin gida, yanzu zan fito ko? Ta ce to. Yana fita ta gyara ɗakin, ta gyara gadon, ta kaɗe, ta share, ta goge komai fes fes, sannan ta wanke banɗakin, ta goge tayil ɗin, bargon ma komai sai sheƙi da ƙyalli yake. Ta ce, ina ma da turare irin wanda nake karantawa a littafi. Sai kawai ta ga wayoyin da bai fita da su ba, sai ta ɗauko waya ta fito da ita falo ta kunna. Ta ɗauko waya ta fito da ita falo ta kunna, tunda dai zaman da suka yi da Kamal ta iya waya. Sai da ya koya mata komai na waya mai sauƙi da muhimman abubuwa, kamar danna gurin da zaka yi yayin da zaka yi kira, da yadda zaka rubuta lambobi ka kira wadda kake buƙata, har ma da tura text da buɗewa duk da dai sauransu. Duk da ta sunkuyo ta ɗauki littafin da Sailuba ta bata domin gyaran jikinta, sai kawai littafin ta taho da shi. Ta yi saurin daddanna lambobin kafin a wayar ɗin. Lokaci kaɗan ta shiga ta fara ringing, gaban ta faɗuwa yake yi aka ɗauki wayar ɗin. Allah sarki. Banda a wasan Hausa bata taɓa ganin waya ba sai a kunnen Kamal. Kawai ta ji an ɗauki waya tare da cewar hello. Duk da ta dibirbirce kamar za ta kashe wayar, amma ta daure cikin rawar murya ta ce, don Allah marubuciyar littafin nan ce? Aka amsa mata da ita kike magana. Ta ce, don Allah na gaya miki matsala ta, za ki saurare ni? Sauraro kai, ai matsalar ya mace ta ya mace ce. Ina jinki, don ko muke yin rubutun. Shikenan, ina jinki, ai don ko muke yin rubutun. To shikenan, na gode. Don Allah malama ki taimaka mini, ni baƙuwa ce, jiya aka mini aure aka kawo ni garin nan, gashi ni yar ƙauye ce, yar jeji, ban san komai ba. Ga wayayyen mijina mai kuɗi ya auro ni ya taho da ni, banda gwagwarmayar rayuwa da na sha a baya. Ki taimaka mini malama, saboda yadda ya jajirce ya auro ni duk da mummunan labari na da ya ji, shi ya nace yana so na kuma ya samu labari na, ya samu nutsuwa da ni. Ba na son na yi abin da zai sa ya yi da na sani da aure na. Ki taimaka min malama, me ya kamata na yi? Ramatu kika ce sunanki ko? Ta ce haka ne. To abin da zan gaya miki ya fi ƙarfin ta waya, amma yanzu abin da zan gaya miki shine dole ne za a haɗa miki kayan gyaran jiki da ƙarin ni'ima. Zan haɗa miki mai da sabulu na goge fata yadda fatar ki za ta yi kyau, ta yi santsi da taushi. Zan haɗa miki man gashi wadda zai ƙara miki tsawon gashi da laushi ya yi baƙi siɗik. Sannan zan haɗa miki turaren humra mai ƙamshi da jan hankalin miji. Haka kuma zan haɗa miki haɗaɗɗiyar kulacca mai dawwammamiyar ƙamshi a jiki. Akwai kuma wani turare da muke amfani da shi ake kiran shi uwar gida ƙafar ki ƙafata. Wannan turare da shi zaki rinƙa fesawa a kan shimfiɗar gadonki, sai ki kwanta a daidai wajen. Idan kika kwanta a wajen kika fesa turaren nan uwar gida ƙafar ki ƙafata, idan mijinki ya amfani da idan kika fesa wannan turare a kan gado kika kwanta a wajen, mijinki ya amfani da ke, to idan zai amfani da mata 10 ba zai ji daɗin da ya ji a jikinki a wurinsu ba. Akwai kuma wani turare wadda muke kiran shi da suna Humza. Shi wannan turare ana fesa shi ne a lokacin da zaki kwanta da mijinki. Zaki fesa a fatar jikinki ne, idan mijinki ya shaƙi ƙamshin shi to duk inda yake hankalin zaki fesa shi a jikinki, idan mijinki yana shaƙa to hankalin shi na kanki. Sannan kuma akwai wani kwalli da muke kira da suna sarauniyar ɗan kaɗafi, wato kwalli ne da ake amfani da shi idan kina sakawa mijinki kina sawa to za ki ƙara farin jini, soyayyarki za ta yawaita a zuciyar mai gidanki, zai ƙara son ki da ƙaunarki. Idan kika saka shi kika fita, duk wanda kika kalle shi to zai rinƙa Za ki rinƙa yi masa ƙwarjini ba kaɗan ba, za su rinƙa ganin girmanki, babu wanda ya isa ya raina miki hankali ko ya miki raini. Da abubuwa da dama masu muhimmanci, da dai turaren ɗaki da wadda idan kika kunna za ki rinƙa jin ƙamshin nan yana shiga ta ko'ina mai daɗin ƙamshi. Yauwa, don Allah malama ki taimaka mini, ni ban san gari ba, ban san ta inda zan fito ba, ban san garin ba, bare ma na zo inda kike. Ki taimaka min anti na samu kayan haɗin nan gaba ɗaya da kika lissafa. Ba komai, gaya mini unguwar da kike, akwai yaro da zai iya kawo miki sai ya karɓi kuɗin. Bari sai na tambayi sunan unguwar na gaya miki, shikenan sai na je ki. To na gode malama, Allah ya saka miki. Amin. Shiru Yasir yana daga ciki ya durƙusa ya gaishe da iyayensa, ya zauna a zugum ya shiru. Baban nan nasa ya ce, ya dai Yasir, dama cewa na Alhaji na kirawo ta ta gaishe ku ne. Hajiya ta yi tarab ta ce, kada ka soma, kada ka shigo mini da ita ta kawo mini kazanta a falon nan, ba yanzu ba, ba na buƙatar ganin ta sai ta goge kaushin fatarta da ƙafarta sun fita tukunna, haƙoranta sun yi kyau, sai jikinta ya yi ya bar karshi da warin dauɗa tukunna. Alhaji ya kalle ta ya ce, maganar waliman da zaki kuma ba nan da sati 2 tukunna sai a yi. A lokacin na san haƙoranta sun yi haske, laushin fatarta ya kuma kaushin ƙafarta ya fice. Alhaji ya ce, ka ji abin da ta ce, to sai ka bi dokanta don samun zaman lafiya. Ya risina ya ce, na gode, Allah ya ƙara hutar da zuciyarku. Ya koma ɗaki wajen matarsa, gashi ta gyara ɗakin nan fes fes, ta gyara jikinta fes, don kawai kayan jiyan nan ne da ta mayar. Ya san kuma ba ta da kayan da za ta saka ne. Ya ƙare mata kallo, kyakkyawar mace ce ga ta nan na nuna wa sa'a, haƙoranta farare ras tas tas, amma hajiyarsa ta ce jajaye. Ya kalli ƙafarta ya ga sumul sumul ko kaushi ɗaya babu, amma hajiyarsa ta ce wai kada ta a kawo mata sai ta goge kaushin jikinta tukunna da ƙafarta. Yarinya mai kyau da alkunya ga sanyin hali. Hajiya bata san matsalar wayayyar mace bane, shi yasa take masa sha'awar aure. Ta durƙusa a gabansa ta ce a hankali, sannu da shigowa. Ya ce, yawwa Ramatu, ya kika ji da baƙunta? Ta ce alhamdulillah. Ta ce, don Allah ya sunan unguwar nan? Ya gaya mata har da lambar gidansu. Ta ɗauke a kanta, ta tashi ta koma ɗaki, ta ɗauki wayar ta sake kira, tana ta ringin har ta zo ta ɗauka, ta yi sallama, ta ce, yauwa malama, ga kwatancen. Ta gaya mata sunan unguwar da lambar gidan da take zaune. Akwai mai gadi a ƙofar gidan, sai a ce masa ya nuna wajen Yasir. To shi kenan, ba damuwa, za a kawo mini da ikon, za a kawo miki da ikon Allah. Na gode, Allah ya saka da alheri. Hakan kuwa aka yi da yardan Allah. Kwanaki 2 tsakani aka kawo mata haɗin kayayyakin nan na gyaran jiki, sabulu na gyaran fata, ta cire duk wata larura ta jikin fata, sai mai mai goge jiki da sa santsin fata da kyau da ƙara sheƙi kuwa, sai kulatta mai fito da tsantsar hasken fatar mutum da kuma dawwammamiyar ƙamshi a jikin mutum, sai kuma haɗin dilka da kuma kayan haɗe na ciki da kuma kayan da za a yi amfani da shi da komai a rubuce. Ta karɓi takardar da ke hannun yaron nan, ta ga kayayyakin nan da kuɗinsu. Allah dai ya sa akwai kuɗin sadakinta da mai gari danƙa mata, ya ce ta taho da su domin za su mata amfani. To gashi kuwa amfanin ya zo. Ta ba wa yaron kuɗin kayan na har ma da na motansa ya tafi, tana ta faman godiya ba kaɗan ba. Yasir kuwa ba shi da kwanciyar hankali saboda halin da hajiyarsa ta tsunduma shi. Ya za a yi ma tana tare da matarsa gida ɗaya ta ce ba ta yarda ta shigo inda take ba? Shi kenan yanzu ba za ta rinka zuwa tana gaishe ta ba kenan? Haba dan Allah. Dole Yasir sai da ya rinka gaya wa abokanansa ya yi aure, wasu suka yarda, wasu suka ƙi yarda. A dole haka wasu suka yarda, domin saboda bayanin da ya musu da yanda auren ya faru suka yi masa, suka rinka yi masa. Amma fa ka kwafsa wallahi, kamar ka da kuɗinka da gogewanka nan, wai ka rasa inda zaka ɗebo mata sai a jeji. Sha'awa kake? Ta rinka yi maka magana tana cewa hi da sha. Yusuf da Yusuf yana nan, ai da ba zai barka a yi hakan ba. Mu ma nan dan kare na mu ne. Yayi dariya, Yusuf ubana ne da zai hana ni yin aure? Ai babban aminin ka ne, ba kwa iya aiwatar da komai ba tare da yardan junan ku ba. Yace to yanzu idan ya zo sai ku gaya masa ya sa na sake ta ko? Suka ce akan me yayi zafi? Mu dai mun san ka ɓaro ne, wayewarka ta tashi a banza yau. Yaushe za mu zo mu ga matar taka? Ya yi musu shiru. Suka ce to mu dai muna nan tafi, anjima za mu zo mu ganta. Ya ce wallahi kada ma ku sake ku zo min gidana, ko kun zo ba zan bari ku ganta ba. In ka hana mu ganinta, ai baka isa ka hana mu Ganin ta ba ma a wajen dina ko? To wallahi dina za mu shirya muku ran da kuka cika sati 2 da aure, sai ka shirya, domin yau saura kwana 10 kenan, tunda kwanan ku 4 yau. Allah ya kai mu, gudumawar mu kenan, dan haka za mu baka shine kawai, ba mu buƙatar ko kwandalanka, shikenan, Allah ya kai mu ranar. Suka amsa da amin. Ya miƙe ya ɓangaren iyayensa, hakan ya taho a falo ya zauna, ta amsa a daƙile ya zauna ya ce, "Barka da hutawa, Hajiya." A hankali ta ce, "Barkan ka dai." Ya ce, "Dama su Munir ne suka dage wai sai sun haɗa mini dina, wai yau saura saura kwa." Ta yo kansa da masifa ta ce, "To ina ruwa na? Kai zaka kwashi kunyar ka, ai ka fito da wannan yar ƙauyen dai a bainar jama'a ka ce ita ce matarka, wallahi ka haushi zai kashe ka. Gwanda ma ka je ka hayo kyakkyawar mace ka ɗora ta akan high table ɗin nan na zuwa a matsayin ita ce." Allah sarki. Haka ya sun koyar da kai, ta tashi ta bar shi a gurin a zaune. Ya zauna da kanshi, ya tashi ya masa da kansa ya masa nauyi. Yana shigowa wani irin kamshi mai daɗi ne da ya kwantar da hankali ya shaƙa. Ya turo falon ya shigo, tana sanye da riga da wando Pakistan. Kayan nan sun mata kyau, sai ya ga kamar ba ita ba. Ga littafi a hannunta tana karatu. Dama ta iya boko ne? A ina ta koyo? Ya shaƙi kamshin falon nan mai daɗi, ya yi ajiyar zuciya, hankalinta ya yi nisa a karatun nan. Ya je kusa da ita ya dunkufo da kansa dab da jikinta. Wani irin sinadarin kamshi da ya ji ne yana tashi, ya shaƙi kamshi, ya limshe ido. Hakika kamshin nan ya masa daɗi. Duk yanda yake da tsadaddun turarukan nan masu daɗin kamshi, gaskiya ba bai ji irin wannan kamshi ba. Hankalinta ya dawo jikinta ne sakamakon bugun numfashin da ta ji. Ta zabura, ta ɗan firgita, ta gyara zamanta. Ya miƙe daga rankwafawar da ya buge ta. "Me haka kawai ina kallon abina ta cikin riga shine zaki wani rufewa?" Kunya ya kama ta, ta zame ta durƙusa ƙasa. Ya ɗauki littafin da take karanta ce, "Dama kin iya karatu ne? Baki gaya min na siyo miki littattafai masu daɗi ba da na ga marubutan nan suna yi?" Murmushi kawai ta yi masa. Ya ce, "To yanzu dai a ina kika samo waɗannan turaruka na jikinki haka masu daɗin ƙamshin nan da na ɗaki?" Cikin kunya ta miƙa masa littafin. Me wannan littafi na yi waya shine duk ta haɗa mini abubuwan da nake buƙata. Na ba ta lambar gidan nan da sunan unguwar, shine ta ba ma yaron ta ya kawo mini. To ina kika samu waya kika kira ta? Wayar ka na ɗauka. Yawwa, na gode wa Allah. Ashe ke dai akwai hanyar da zaki goge a daina rena mini ke. Kin san tsiyar da abokanai na suke gaya mini tun ɗazu, wai sun zo sun ganki, za su zo su ganki. Dan kawai na ce a'a ne, abinda nake kunya kada su ganki haka. To yanzu kuma suna nan sun shirya mini dina, wai yau saura kwana 10. Ya za a yi a yi miki haɗi na 'yan birni irin wadda idan kika je gurin dinan nan babu wani wadda zai rena mini ke? Ta ce, "Ai ta ka san tarihi na." To menene kuma? Tunda dai na san ta san labari na komai, kuma ta san tarihi na, tunda na bata labari na ba za ta ƙi min haɗin ba, tunda su suka san abin da ya fi dacewa da ni. Yace, "Haka ne, to don Allah ki mata waya ki gaya mata ko nawa zan bayar sai na haɗa mata, har ma da kuɗin wannan da kika karɓo." Ta ce, "Ai na biya ta wannan, waye baki kuɗi?" Cikin kunya ta ce, "Kuɗin sadaki na ne da mai gari ya damƙa min a hannuna." Ya ce, "Wannan ai haƙƙinki ne, wannan kuwa nauyina ne, ni zan biya." Ya sa hannu a aljihu ya zaro kuɗi ₦20,000, ya ce, "Ga kuɗin ki nan, kada ki kuskura ki yi haka a kansu, ki bar su ki wani abin da su na daban." Ta ce, "A'a, ai kuɗin nan ba za a rasa abin yi da su ba, ki ajiye, wata rana ma za su miki amfani." Ta sa hannu biyu ta karɓa tare da cewar, "Na gode sosai." Da daddare sai gashi ya shigo da akwati guda, lesuka da atamfofi da shaddodi da boyel da material da dai sauransu, kaya kala kala har kala 20. Ya ce, "Wannan duka ki biya a ɗinka miki shi, ki ta mini ado da su." Ya jawo ledar da yake riƙe a hannunsa, ƙananan kaya ne a ciki kala kala guda shida, sai rigunan bacci masu shi ne su ma kala shida. Ta rinka mamakin yawan kayan nan tare da cewar, "Da fa ce da duka fa kace a ɗinka, to ya zan yi da su?" Ya ce, "Kwalliya zaki ta mini da su, na rinka gani ina jin daɗi." Kunya ya kama ta, ta ɓoye fuskanta, sai wani abin da yake damuna. Ta yi saurin ɗago kai ta kalle shi. Ya ce, "Tafiya ce ta kama ni na sati ɗaya, zan je shigo da wasu kayana ne daga car ƙasar ƙetare. Ina tunanin yadda za a yi na barki a nan ke kaɗai a gurin nan ki rinƙa kwana." "Babu komai, ka je, Allah ya kai ka lafiya ya dawo min da kai lafiya." Ce, "Kina ganin babu komai, baki jin tsoron komai?" Ta ɗaga kai ce, "To shikenan." Wajen ƙarfe 4 jirgin su ya ɗaga ya tafiya, yana addu'ar Allah ya sa Hajiya ta ɗan yi hulɗa da Ramatu ko da ta gaisuwa ce kafin ya dawo. Ramatu ta ɗauki wayar da ya bata Ta buga wa matar malamar nan tata ta gaya mata halin da ake ciki na dinan da za a yi. Tana so a yi mata haɗi na kayan amare da ake ado. Ita dai bata san komai akan ɓangaren haka ba, don haka ne yasa take so ta yi mata komai da komai yadda ya kamata. Kada ki damu, zan turo ki bada kuɗin kayan da ake buƙata a ɗinka miki, amma zan haɗo yaron nan da budurwar da za ta gwada ki, tunda dai namiji ne zai yi ɗinkunan ɗin. To na gode. Kafin su zo ta sai da ta fito da material uku da shadda da lesuna uku, atamfofi ma guda uku, gaba ɗaya dai kala shida kenan ta bayar. Ragowar biyar ɗin su ɗin nan ne sun zo karɓa haɗe da kuɗin kayan da aka bayar. A kullum tana wanka sau biyu da haɗin sabulun da aka yi mata na gyaran jiki, tana kuma shafe jikinta da man gyaran fata da kuma gyaran jiki. A kullum za ta wanke kanta da sinadarin da aka haɗa mata na wanke gashi da ruwan kal. Sannan za ta shafe shi da haɗaɗɗen manta wadda aka haɗa mata na gashi, wadda yake sa baƙin gashi da tsawo da sheƙi. Sannan kuma ga wasu abubuwa da ta zubo mata wadda kowanne tana amfani da shi da sunansa da yadda za ta yi amfani da shi a takardar ta rubuta mata. Wannan kurkur ne, yellow ne, wannan kuma kurkur ne amma ja, wannan kuma jar dilka ce, wannan kuma baƙar dilka ce, wannan lemun tsami ne, ga kuma ɗanyen ƙwai a nan. Za ki fasa ƙwan nan da kyau, sai ki zuba masa lemun, sai ki zuba kurkur ɗin nan a kai da dilkan nan duka. Sannan ki sa majigi a ciki, ki matse lemun tsamin nan guda biyu kaɗai a ciki, sai ki kwaɓa shi, ki shafa a jikinki na 'yan mintuna, sai ki je ki yi wanka. Idan kika shafa kika shiga kika yi wanka da sabulun nan da kika gani, kika shafa man, za ki ga yadda fatar ki za ta goge, ta yi kyau, ta yi ƙalƙal. Ai kuwa za ta yi miki tsananin kyau. Yau kwananta nawa da farawa, amma yanda jikinta ya canza, ta goge, ta yi kyau kamar ba ita ba. Har tsoro take ji idan ta tsaya a gaban madubi, domin da ita yar siririya ce, kalan kalan kafai da ita kamar ka hure ta ta faɗi. Amma a halin yanzu ta murje, ta yi kyau, ta ɗan ciko kaɗan sakamakon ƙirjinta da suka ɗan fara tasowa, kamar ba kamar da da suke ƙili-ƙili a mammanne da fata ba. Yanzu kuwa ga abin nan sun ɗago sun fara haurowa sakamakon haɗin da ta yi mata na alkama gwangwami uku, farar shinkafa gwangwami uku, garin hulba gwangwami rabin gwangwami. Sai ki riƙa dama shi da ruwan zafi kina sha kamar koko, ki rinƙa shan shi. Da yardan Allah, in dai kina wannan haɗi kina sha, to lallai kam za ki ga abin mamaki. Sai kuma ganyen giginya wadda ta samo mata, shi ma ana tafasa shi a kullum a rinƙa sha. Wayyo Allah, ana tafasa shi a kullum, sai a rinƙa tsoma ta ana gasa nono da wannan tafasasshen ruwan ɗin na ganyen giginyan nan. Haka za ki rinƙa yi shi ma na wani tsawon lokaci, za ki gani insha Allahu za ki ga yadda za su yi. Idan kika tafasa ganyen giginya, sai ki cire wannan ruwan da kika tafasa ɗin, da shi za ki rinƙa ɗan gasa nonon. Bayan kin gama gasawa, sai ki shafa masa man hulba. Cima mai kyau ake kawo mata daga cikin gidan wajen su Yasir, ita kaɗai ce take ci ta ƙoshi sakamakon ta saba da cima a wajen su wajen antinta Sailuba. Abin da ya matuƙar bata mamaki yadda su ma gaba ɗaya da mahaifiyar Yasir ɗin, amma bai taɓa cewa su je ta gaishe ta ba. Da zai tafi ma kuma ya ce kada ta je ko da harabar can filin gidan ne na ajiye motoci. To ko me za ta yi ya wajen su ne, kada ta fita ko ina, sai dai idan Hajiya ce ta turo ta ce ta je, to sai ta je. Ta ce masa to, dan bata san yadda suka yi da yadda suke yin al'adar su na nan ba. Ana ya gobe za a yi dina, abokanansa suka masa waya, wai malam yaushe za ka dawo ne? Idan ma fa gudu kai dan kada mu yi dinan nan, to wallahi mun gama haɗa maka komai, sai dai kuma idan asarar kuɗin kake so ka samu shi kenan. Ya ce don girman Allah ku yi haƙuri, kada ku dame ni. Sai ka ce ni ce na ce ku haɗa dinan nan, iyayen shishigi kawai. To gani nan tahowa a daren yau. Suka ce to sai mun zo ɗaukan ka. Shi kenan. Ana cikin daren kuwa ya dawo, yana shiga hajiyarsa ta ce ai da ta nake gudun abokan nan naka kai. Ya ce haba a'a, to ai sai ka tashi ka je ka kwanta domin dare yayi, ka samu ka tashi da wuri, kusan ka san yadda za ku shirya komai. Ce to. Ya tashi a sanye ya tafi wajen su. Yana turo falon, wani daddaɗan ƙamshi ya masa sallama, ya shaƙe shi, ya ji har cikin ransa ya yi fari, ya samu nishaɗi a ransa. Mayar da makullin nan ya rufe kamar yadda ya buɗe, ya yi wanka, ya zo ya raɓa kusa da ita ya kwanta. Daddaɗan ƙamshin turarenta yana fisgarsa, yana mayar da numfashi saboda wani taushi da tsantsi da ya ji a jikinta. Tana jinsa ta yi mutsu-mutsu ta ƙwace ta kasa, dole haka ta haƙura ta koma da baccinta.
Bayan sun yi sallar asuba sun koma bacci ne, amma ita kam sai da ta san yadda ta yi ta tashi ta gyara ɗan gidan nan nata, ta yi wanka, tana fitowa ta baza ƙamshin nan nata a ɗaki da falo na turaren wuta, ta gyara jikinta da sunan sinadaran ƙamshinta. Tana falo shi kuma ya farka ya shige toilet. Ta zo ta ɗauko ɗinkunan nan nata ta kawo da aka kawo mata, ta zo ta ajiye a wata tsaleliyar atamfa da aka ɗinka mata ya gaji da kyau da tsaruwa. Ta sa ta yi ɗaurin ɗan kwalinta mai hawa-hawa. Ɗinkin nan ya zauna mata ɗas a jikinta, ta yi kyau kamar ba ita ba. Lokacin da ta fito ya shirya ya zauna a falo yana ganin ta, sakin baki kawai yayi yana kallon ta, ya ma kasa magana gaba ɗaya saboda yadda ya ga ta zama. Ta taso a ta taho a hankali tana rausaya tare da wani irin fari da shanya idonta cikin yanayi na shagwaba ta ce, "Sannu da zuwa, shine kawai za ka yi mini shigar cikin dare jiya ko?" Ya kamo hannunta yana murzawa, "Ramatu ke ce? Dama haka kike? Wayo Allah daɗi kashe ni. Ramatu wato dama ɓoye min kanki kike." Ta jawo hannunsa cikin shagwaba, "Ka zo ka yi break." Ya biyo ta tamkar raƙumi da akala, ta zuba masa kayan break ɗin nan da ta tura masa a gabansa, ya yi ta lodawa yana kallon ta kawai. Cikin maraireta ta ce masa, "Ka ci da yawa don Allah, ka ci mana." Ya ce, "Idan kina so in ci sai dai ki bani a baki, ki gwada a nan kafin an jima ki ciyar da ni a gaban jama'a a daina." Murmushi kawai ta suka fara break ɗin nan tare. Da suka gama ta tabbatar ya ƙoshi, "Ba wasu baƙi da suka zo miki?" Ta ce babu kowa. Ce, "Hajiya ta fata leƙoki?" Ta ce a. Ya ce, "Yauwa, kai hajiya da kunya take, koyaushe za ta fara sakewa da kera mata." Ta ce, "Allah sarki, ashe ita ma halin iyayenmu ne da ita. Kaga mu ma fa a can siriki da sirika mace ba sa haɗuwa. Kaga yanzu da babata za ta ganka canza hanya za ta yi, ba za ta yadda ku haɗu a hanya ɗaya ba." A ransa ya ce, "Ku al'ada ce da kunya, ni kuwa tawa uwar kyama ne kawai take matalaka." Ya ce, "Yaya maganar shirin fatin namu, mai kika shirya?" "Na gaya wa malama matsala ta komai, ta ce min in an jima za ta zo, zan ga shirin da za ta yi mini da tsarin da za ta yi min irin na kowace amarya ne. To ka ji yadda muka yi da ita." "Yauwa, masha Allah. To bari na fita na je wajen abokanai na ga halin da suke ciki." Yana fita ƙarfe 4 na rana malamar ta zo. "La malama, sannu da zuwa, dama ke ce?" "Ni ce, ba mu taɓa ganin juna ba sai yau ko?" "Haka ne wallahi malama. Ina wuni, ya gajiya?" "Lafiya lauya amarci." Ta rufe idonta alamun kunya, ta tashi da sauri ta kawo mata abinci da sha. Malama ta ce, "To zauna ki gani." Ta buɗe jakarta ta shigo da ita, ta fito da kaya ta goge, wato irin kayan nan ne na haɗaɗɗu, material ne wadda yake na 'yan birnin nan, wadda ni ma ban taɓa ganin tsari da kyau da haɗuwa da burgewa irin wannan ba. Sai wata ƙaramar fosa mai wani irin ado da walwali yana ɗaukar ido, ya yi kyau. Sai wani ɗan mafifici ne mai banzar shegen kyau mai jikin ɗawisu, shi ma yana ta ƙyalƙyali kalar kayan ɗin. Sai wani takalmi mai tsini ne, yana da sarƙoƙi mai igiya, amma fa yana da wani irin sarƙoƙi a kansa, ya haɗu takalmin nan ma ba kaɗan ba. Malama ta ce, "Wannan kayan su zaki sa wadda zaki amfani da su, tashi ki gwada takalmin nan." "Malama, ba zan iya ba." "Zaki iya, saka na gani, lokaci babu." Ta saka ta ce, "Malama, zan faɗi ba." "Ba za ki faɗi ba, ki ringa takawa a hankali a hankali." A haka ta ringa takawa har sai da ta koya mata. Sun ɗauki lokaci har sai da ta iya tafiya. Ta nuna mata irin takun da za ta yi. Wayanta ta yi ƙara, ta ɗaga. Wata ta ce mata, "Gani na ƙariso, kwatancin gidan da kika yi mini." Allah sarki, yarda da kaddara fa kenan. Ta ce, "To ki shigo ki tambayi mai gadi ɓangaren Yasir, zai nuna miki wancan ɗin." Ta ce to. Malama ta katse wayar ɗin ta kwashe kayan ta ce, "Ramatu, maza ki kai ɗaki, bana so kowa ya gani sai a wajen fatin." Ta ce to. Ta kwashe ta kai ɗaki. Budurwar ta yi sallama ta shigo. Malama ta ce, "Yauwa, zo ki fara yi mata." Budurwar mai suna Mary ta fito da haɗin baƙin lallenta ta ja ja da fari, ta yi wa Ramatu tsararren fulawa mai baƙi da ja. Kai, lallai fulawan nan ta tsaru. Ta ci sunanta fulawar amare. Ko dan dai ta kasance fatar ta fara ce, oho, sai na ga kamar na ɗauke ƙafarta na mayar da ita jikin tawa budurwar. Mary ta ƙarewa Ramatu, ta ƙare mata gashi gashi ma mai tsawo. A ranta ta ce, "Tabɗi, wannan kai ai ba zai iya buƙatar shampo ba ma." Ta shafa mata man shampo kawai, ta gama yi mata shampo ɗin, sannan ta fito da gashin ido ta ce, "Ai wannan ba sai an saka mata gashin ido ba ma, tana da wadataccen shi gashin gira ma haka, ga su nan gazar-gazar mai kyau da su." Malama ta ce, "Ki ƙara mata." Ta saka mata.
Ƙunshi ya haɗu, ya bushe, ya yi kyau, aka wanke haka ya fito ya kasance mai kyau. Mary ta mata shampoo, ta fito mata da hand dryer, ta busar mata da shi a daidai inda ta ganta. Malama da ta ganta ɗazu, yanzu sai gashi ta canza mata. Mary ta gama aikinta, malama ta biya ta a aljihunta, ta tafi tare da cewa sai mun zo an jima. Malama ta ce to ina jiran ku. Ta ce to akwai 'yan mata 12 da na sa a hayo miki domin su yi abin da ya kamata. Wayayyu ne, gogaggu da suka san menene dressing, ado da kaya iri-iri ɗaya. Za su zo su rufa miki baya yanda ake. Ta ceto Yasir yana can da shi da abokanai sun sha kanshi, ana ta gyara shi da aski da dai sauransu da gyaran fuska. Duk da dai Yasir gogagge ne, ɗan gayu ne na ajin ƙarshe, amma sai da suka sake gyara shi. Da magariba ya shigo gida, ɓangaren Hajiya ya cika da 'yan uwa da ƙawaye, ana ta sallar isha. Da suka shirya suka tafi gida, ya yi shiru sai 'yan matan da aka hayo amarya suna ta shirin su. Malama kuwa ta kular da amarya a ɗaki tana shirya ta, haka mata gyaran gashi, an ɗan zubo da kaɗan gaba, an sa ribon ɗin kayan gashin nan, an sake shi ya sauko bayanta, an yi mata ado a fuska, an sa mata komai da kuma maskara da jagira da ashahadu ne ko Aisha hadu ne jambaki, sakamakon ita fara ce. Tuntuni sai ta ɗauki sheƙi da ƙyalli tana ɗaukar hankali. Ai kuwa ana saka mata kayan nan da aka sa mata na fashion ɗin nan, sarƙa da kayan dai, ana ɗora mata goggoron nan. Subhanallahi, subhanallahi, tsarki ya tabbata ga wadda ya yi wannan tsaleliya santaleliyar macen. Abokai suka ɗebi ƙawayen amarya suka yi gaba, suna mota ba su fito ba sai amarya da ta ƙariso. Yasir ya yi ado mai suna ado da kowace mace da miji sai sun ɗaga kai sun kalle shi sun ƙyasa kuma. A lokacin da ya ga Ramatu gigi cewa ya kusa zautuwa, sai da malama ta ce ka nitsu mana, a cikin jama'a ne fa, a wajen fati ne. Wajen fati dai ina zuwa na tarar ya haɗu ba kaɗan ba, jama'a suna ta shirye-shirye kujerunsu. Mutane takwas ne suka zagaye tebur ɗin nan. Lokacin da aka ce ga amarya, ga amarya za ta shigo, lokacin Hajiya wani cikinta wani irin ƙugi ya bayar, wani kulululululu tare da faɗuwar gaba. Tana faɗa a ranta yanzu za ta sha kunya a wajen ƙawayenta da 'yan uwanta. Duk kyau da kuɗi irin na Yasir sai da yarsa matar da zai ɗauko wai sai wata 'yar ƙauye. Wannan yaro ya gama tozarta ta a rayuwarta. Hankalinta ya dawo jikinta ne yayin da ta ji ana cewa ɗan ɗashi. Kai, masha Allah, masha Allah, wannan yarinya, tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya ƙera wannan yarinya. Sai a lokacin ta ɗora idonta a ƙofa inda ango da amarya suke tahowa cikin taku na ƙasaita, sannu sannu kamar ba sa son taka ƙasar. Masu bidiyo da hotuna suna ta ɗaukan su, ga ƙawaye na reras a bayansu sun sha ado na ankon les ɗin da goggoro, ɗinkin nan nasu iri ɗaya. ‘Yan mata sun yi kyau domin kowace ɗinkin ya yi mata cif a jikin jiki. Gashi sun ƙure tunaninsu wajen tsara ado. Jama'a sai ɗaukan amarya da ango suke hoto, duk wanda ya buɗe baki to sai dai ya faɗi kyan amaryan nan da iya tsaruwa da kuma adonta. Masha Allahu la quwwata illa billah. Yayin da Yasir bai tashi a banza ba, irin wannan tsaleliyar mace haka, wannan ai Balarabiya ya ɗauko, shi yasa ma ya ƙi ‘'ya'yan Hausawa. Hajiya kuwa hankalinta yana kan yarinyar nan, ta gode wa Allah da kuma Alhaji da Yasir da Allah ya rufa mata asiri na wannan sirri ya je ya hayo mace mai kyau da kuma ɗaukan hankali irin wannan. Yarinyar nan irta ta dace da ɗanta Yasir, amma ba 'yar ƙauyen da ya kwaso ba, domin har yau bata ma yarda ta ganta ba. Tabbas yarinyar nan ta mata, ta ji tana mata wani irin so da ƙauna mai tsanani. Wannan yarinya ko 'yar waye, cikin ikon Allah sai ta shiga ta fita ta nema wa Yasir aurenta. Lallai kam wannan shine ai su ne mata na nuna wa sa'a da kuma kecire ne a ko'ina. Haba haba, in ya auro min wannan ai zan samu kyawawan jikoki na samu na yi yawo da su a cikin mota. Jummai ta zunguri Lawisa, a ina Yasir ya samo wannan tsaleliyar Balarabiya? Ashe ba 'yar ƙauye ya aura ba. Lawisa tun zuwan su hankalinta yake kan Ramatu, ta ce wallahi ita ce, gyara kawai ta sha, 'yar ƙauyen nan ce. Jummai ta ce gaskiya ki haƙuri, idan dai wannan ce matarsa to ba zai taɓa sauraron ki ba. Dan me mace kamar wannan babu abin da zai yi da tsohuwar guzuma karuwa irin ki. Cikin tsawa ta ce haba Jummai, kamar babu bokaye a duniya. To ni dai ɗan Hamza, don haka zan tafi hutu rabin lokaci. Na dawo da yardan Allah zan ci gaba da labarin Littafin Yarda da Ƙaddara. Don haka sai ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin don jin yadda za ta kaya bayan mun dawo daga hutun rabin lokaci. Alhamdulillah, alhamdulillah, barkanmu da dawowa ci gaba da labarin Yarda da Ƙaddara. Yarda da Ƙaddara, muna nan a littafi na 5 har yanzu. Kuma muna nan a wajen dina idan ba ku manta ba, inda muka tafi hutu rabin lokaci da shan shayin 'yan Indiya. A ci gaba da labarinmu na littafin Yarda da Ƙaddara kuma, ƙawaye da abokai ne suka yi ta musu rakiya har high table inda yake riƙe da hannunta suka zauna a yangace. Tana ta wani marairaice masa fuska, yana yi mata yar hira, sai wata farfar take da idanunta da dariya ƙasa-ƙasa irin ta amare. Idan ya kuma yi mata wani raɗan a kunne kuma sai ta limshe idanu cikin shagwaba tare da yin fari da ido, ta ɗan turo bakinta alamar shagwaba tana murmushi, shi kuma yana ta dariya. Sun matuƙar burge jama'a, mutane sai ɗaukan su a waya suke yi, ga mai float na bidiyo yana ta haska su, ga kuma masu hotuna suna ta haska su. Hotel ɗin nan ya yi mugun tsaruwa da ado da kyau, gashi amarya da ango sun dace da tsarin gurin da aka yi musu, domin kawai abin da aka yi kalar kayan su ne, komai decoration ɗin da aka yi. Makaɗin nan ya nemi amarya da ta zo fili domin yin rawa, ‘yan uwa da abokan arziki suka zo suka fara yi mata liƙi. A hankali ango da amarya suka sauko suka zo suna taku sannu sannu, alamar ma tamkar ba ta son taka ƙasan ne. Nan fa dangi da ‘yan uwa suka rufu ana ta musu ruwan leƙi, ‘yan uwa da ƙawaye suka shigo ana leƙe ana kuma ɗan yin hotuna, har sanda ango ya riƙe hannun amaryarsa, abokai da ‘yan mata suka rufa musu baya suka nufi wajen sabis ɗin abinci. Aka cika wa amarya filet da ƙawarta ta riƙe mata, aka cika wa ango abokinsa ya riƙo masa. Suka dawo wajen zaman su, ‘yan mata da iyaye suka bi layi suna karɓa. Ango dai ya ƙi a baki ya rinƙa ba wa amaryarsa tana karɓa tare da yamutsa fuska tana taunawa a hankali. Gaba ɗaya abokanansa ya yi mugun burge su. A zuciyarsu ne suka ƙaryata zancensa na cewar wai a ƙauye ya je ya auro wannan mata a cikin jeji. Su dai suna kyautata zaton a Misira ya auro yarinyar nan ko kuma a Indiya, domin tabbas a cikin biyun nan dai akwai ɗaya. An ci an sha cima mai kyau, taliya da shinkafa mai kyau, sai kuma haɗi da aka yi na ganyayyaki, sai kuma narkakkiyar kaza. Haka zalika sai farfesun kayan ciki ga masu duk abin da ya kamata na kayan maƙulashe ɗin nan an haɗa. Kai idan na ce zan yi muku lissafi da abubuwan sai in ɓata lokaci, gashi kuma lokacin da ya rage kaɗan ne, saboda akwai abin da kuma zan yi. Ruwa da lemo zungura zunguran robobi, an yi wadaƙa, an ci an cashe, an yi rawa, jama'a zuciyarsu cike da farin ciki da annishuwa, banda Lawisa da Jummai da zuciyarsu take ta rukuki da baƙiƙirin kamar baƙin gawayi, suna cike da baƙin ciki da tashin hankali. Haka aka gama aka tashi kowa ya watse, abokanansa suna ta masa tsiya, wato ka hana mu mu ganta ne a matsayin cewar yar jeji ce, ashe tsaleliyar baturiya ka ɗauko. Dan Allah wai wannan kan yar Indiya ce ko kuma Balarabiya ce? Lallai kam dole za ka ɓoye mana ita, irin wannan zaɓi haka. Kai mutumina ka dace, yanzu hutu ya same ka, ga babban gida, ga babbar mota, ga kuɗi, ga tsaleliyar mace, yaushe za ka bar gidan hajiya ka koma dan ƙarerin gidanka? Ya ce sai nan da kwana 2 tukunna, ni duk kun ishe ni da magana, kun sa na bar amaryata a mota tana jira, kun san duk mun gaji, ni dai sai an jima don za mu je mu ɗan watsake da amaryata. Gaba ɗaya suka saka masa dariya, ya dawo mota ya zauna, abokinsa ya shigo ya ja mota wadda dama shi ya kawo su, ragowar abokanai suka ɗauki amare, wai ƙawayen amare, domin mayar da su gidajensu. Suna shiga ɗakinsu ya matso kusa da ita, yau kin gaji amaryata, to bari na taya ki cire kwalliyar taki, na taya ki kuma yin wanka don mu ji daɗin bacci ko? Ta maƙale ka faɗa, ni kaɗai zan yi wanka na. Ya ce Ramatu haka zaki mini? Daidai lokacin da wayarsa ya fara ruri ya ɗauka da sauri, yana ɗauke domin ya ji irin ringin ɗin da ya ware wa iyayensa na daban ne. Ya danna ya kara ta a kunnensa tare da cewar hello hajiya. Ta ce ka zo ina son ganin ka. Ya ce to gani nan. Ya same ta a falo zaune ita da Alhaji, ya durƙusa ya gaishe su. Ya durƙusa ya gaishe su, ya zauna a kan darduma ɗakin yana sauraron mahaifan nasa. Hajiya ta ce ai na gaya maka Alhaji, ashe ƙaryar banza ce mutumin nan naka da ya je ya kwaso mace a jeji ya ce yana son ta. Ashe kawai ya aure ta ne, sai gashi ƙiri-ƙiri ya kasa zuwa da ita wurin Dina. Ya ta kalle shi ta ce ina matar taka? Da sauri ya ce tana ɗaki. To ka ji ko Alhaji, Ba zai iya nuna ta a wurin abokansa ba, kar su masa dariya da suka shirya dena, domin shi ma ya san abin kunya ne yadda yake gogagge ɗan gayun nan a gan shi da kucakar mace mara ilimi mai rayuwa a jeji. Alhaji ya ce, to ya aka yi? Ta ce, mutumin nan naka sai gashi ya bige da zuwa hayo tsaleliyar mace gogaggiya yar gayu yar hutu. Ni wannan sai in ce ma ina ga a waje ta yi rayuwarta ba a ƙasan nan ba. Dan baka ganta ba ne inda ya hayo ta. Ita ya taho da ita suka hau high table ɗin ya yi wa mutane ba saja, wai ita ce amaryar tasa. Yasir kuwa ya so yin dariya, amma sai ya dake domin jin ƙarshen mata ɗin hajiyar tasa. To abin da zan gaya maka, ina so ka gaya min wannan yarinyar ko 'yar gidan uban waye, zan nema maka aurenta, domin ita ce ta dace da ta zama surukata, ba wancan kucaka 'yar jejin ba. Yasir ya ɗago kai da sauri ya kalle ta, ya ce, ta ce, kalle ni da kyau, haka na ce, ko ba haka ko baka so ne? Kawai sai ya murmushi. Ta ce, kaga munafiki, ashe yana son mai kyau gogaggiya shine ka je ka kwaso kwashi kwarabto. Ka lalubo inda iyayenta suke, zan nema maka aurenta, domin wannan ita ce ta dace da ta shigo wannan tsalelin gidan naka, ba wancan kucakar ba. Wannan ita ce zan iya fitowa da ita na nuna wa wayayyun mata ƙawaye na cewar ga surukata. Alhaji ya ce, wancan ɗin kuma fa a ina zai barta? Gwanda ya barta a wajen nan nasa a nan, don in ya kai ta wancan gidan za ta lalata masa gidan, don bata san yadda za ta iya gyara shi ba. Allah sarkin daɗi, rayuwa kenan. Kuma ina so in gaya maka, yau shine rana na ƙarshe da za a sake yin girki daga nan a kai muku. Wannan shine amfanin aure. Daga yau mace ta riƙa ciyar da mijinta da girkinta wadda ta yi da hannunta. Na haka matarka ta riƙa maka girki daga yau, ba zan kuma baku abinci ba, kuma ba zan yarda da sayan abinci ba, don babu mai wulaƙanta min darajar gida. Domin a ganka a wajen sayan abinci, to ka gama wulaƙanta mu da tozartar da mu. Ka duba sto ɗinta, idan babu abin da babu, idan da abin da ake buƙata gobe a shigo da shi. Yadda ka nuna wa duniya abokananka cewar ka yi aure, to dole ne ta fara yi maka girki kana kwasa. Ka ji abin da na gaya maka? Ya ce, na gode hajiya, na ji. Kada kuma ka sake in ganka ka zo min falon nan cin abinci. Ya ce to. Alhaji ya ce, a'a, sharuɗan nan sun yi tsauri, ki bar shi ya zo ya riƙa cin abinci duk lokacin da ya buƙata. Ba na so ɗana ya rame. Alhaji, ba zai yiwu ba, dole kawai sai an yi haka. Ai kowa sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Don Allah ka rabu da ni, mu hora shi tukunna ta wannan hanya, tun da shi ya kasa gane illar haka, domin soyayyar yar jeji ta rufe masa ido. Tashi ka ba mu waje. Ya miƙe ya risina tare da cewar, na gode, a huta lafiya. Yana shiga ɓangaren nasa ya gara mata ta yi kwanciyarta ta yi bacci. Ya san za a rina, domin gaba ɗaya yau sun gaji. Ya shiga ya wanka, sai yake jin zuciyarsa sarai wasai da nishaɗi, ba kwanakin da ya su cikin damuwar da hajiyar shi ta sa shi ba. Yau kuwa hajiya da kanta take cewa wai wadda ta hau kan high table ɗin nan ta yi masa ko yar ta yi mata ko yar gidan waye za ta nema masa aurenta. Ai kuwa yayi dace, alhamdulillah, tunda har hajiya ita ma ta yaba da zaɓin da ya, duk da dai bata san cewa ita ce Ramatu matar ɗan nan nata da ya auro a jeji ba. Ya raba kusa da ita, kamshin ta ya gallabe shi, ya matso ya rungume ta, ya matse ta a jikinsa tun tana mutsu mutsu. Da ta gaba shi da niyyar cika ta, sai ta haƙura ta yi baccinta. Ita dai ta yi bacci ne, shi kuwa ina zai iya samun bacci? Kamshin jikin Ramatu da taushinsa ne ya hana shi rintsawa. Wani irin taushi da tsantsi ne da fatar ta. Gaskiya tana da kyan fata, yanda fatar ta take ta kyalli da ɗaukan ido, sai gashi har da wani kamshi mai daɗi da yake fita a jikinta. Tunani ɗaya yake yi na neman dagula masa lissafi, yadda hajiyarsa ta ce ta daina ba shi abinci su yi girkin su. Gashi ya sani amaryar tasa bata iya wannan girke-girken da suka saba ci ba. Da wannan tunani bacci ya kwashe shi. Da ƙyar suka tashi suka yi sallar asuba, bacci ya sake komawa. Bata jima ba ta tashi ta hau gyaran ɓangaren su. Ta kalkale ko ina, ta share, ta goge, ta baza kamshi mai daɗi, ta shiga ta yi wanka. Kamshin da ya fita ne har wajen hajiyarsa, irin ƴan ƴaƴan ƴan uwanta nan ƴan mata da abokanan wasan Yasir, duk da sai sun kwana a gidan hajiyarsa, da suka tashi suka dasa zancen ai amaryan nan ta haɗu, ƙamshi yana ta busowa, suka rinƙa cewa, kai, kun ji ƙamshin da yake fitowa a ɓangaren Yasar kuwa, amaryan nan? Yasar ya samu abin da yake so, domin amaryan nan nasa ta ji gaji ga haɗuwa fa. A zuciyar ta hajiya kuwa ta ce Allah Allah take yi su tafi, domin kada su ce za su shiga ɓangaren amarya su je su ci karo da 'yar ƙauye. Ta san za ta sha kunya kuwa, maganganu kuwa za su bazu a ko'ina a dangi. Idan ba ta yi sa'a ba ma sai an zo Zama cikinsu ya gagare ta saboda surutu da maganar mutane da za su riƙa yi. Ya ƙi ya auri 'yar dangi, ya je ya auro 'yar ƙauye. Ta tsara kwalliyarta cikin wani jan material, ta shafa hoda ta ƙara fito mata da kyanta. Tana gyara giranta, ta sa maskara, ta koma sa komai. Kawai ta je ta tashi taje gashin girarta da na idonta, ta sa jambaki a leɓɓanta, ta kawo man leɓe ta shafa, sannan ta yi taushi yana ta ƙyalli da ɗaukan ido. Tana zaune kan kujera da littafi a hannunta tana karantawa, ƙoƙarin haddarta. Irin soyayya da kulawa da tarairaya da yarinyar nan take wa mai gidanta ne, ƙoƙarin hakan ne yasa kuwa akan yin hakan, domin abin yana burge ta, yana ba ta sha'awa a cikin littafi da take karantawa da yadda mace yarinyar take kula da mai gidanta. Ya gama shirin fita ya fito domin tunanin me za su ce. Ya jima yana tsaye yana ƙare mata, ya jima a kanta yana ƙare mata kallo, baiwa daga Allah. Yanzu tsaleliyar mace haka kamar wannan, kamar mai rayuwa a Turai, amma tana jeji tana ta fama da shanu. Ya matso inda take, ya sa hannu ya shafa kanta, lafiyayyen baƙin gashi mai tsantsi da sheƙi. Ta ɗago kai suka haɗa ido suka yi murmushi. A ranta ta ce, in ban da baiwa da hikimar Ubangiji, ina zan samu santalelen miji ni da nake daji? Cikin sanyin murya ta ce, barka da asuba, ka tashi lafiya? Ya zauna a kusa da ita, ba haka ake gaisuwar miji ba. Murmushi ta ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ya zauna a kusa da ita sosai yana neman tafiya wata nahiyar daban da yake fita, yake ƙoƙarin fita a jihar Kano. Cikin shagwaɓa ta ture hannunsa, ka bari fa, bana so. Ya limshe ido ya raɗa mata a kunne, ni fa ina so Ramatu, ki bar ni. Da za ta iya jurewa da ta bar shi ɗin, amma sakamakon abin da take ji a jikinta, wadda tunda take bata taɓa jin hakan ba, haka dole ta rinƙa mutsu-mutsu tana janye hannunsa. Ya lakuce mata hancinta, me yasa kike yanke jin daɗi na ne? A hankali cikin sanyi ta ce, ka yi haƙuri. To bari na shiga kicin na sama mana abin da za mu ci ko. Ta yi sauri riƙe hannunsa, don Allah ka yi haƙuri, Allah ya sauwaƙe. Dan baka bani dama ba ne, da za ka gani ana kawo, da ba zan bari ana kawo abinci daga ɓangaren gida cikin gida can ba, shi yasa ban girka ba. Ya ce, au, mun gama kwanakin amarcin mu ko? Yanzu da kanmu za mu rinƙa yin komai. Ta ce, to shikenan. Ta shige kicin, ya bi ta da kallo komai za ta kwaɓa mana. Ya miƙe, bari na je na gaida su Hajiya. Ta ce, to sai ka dawo. Ta yi saurin fere dankali, ta yayyanka, ta ɗora mai, ta zuba albasa, ta soya ta yi ja, sannan ta zuba dankalin nan ta tsame shi a kwando. Bayan ta wanke, ta barbaɗa masa gishiri da onga kenan. Ta sa ruwan shayin nan ta ɗora a rishon, ta zuba kayan ƙamshi da su irin su na'ana'a, ya tafasa, ta juye, ta sama ta gama soya dankalin nan, ta tsame shi, ta tsiyaye man, ta barbaɗa shi, ta sa a kasko, ta ɗauko ƙwannan ta tafasa, sai gashi ta sa masa albasa da onga da ɗan garin tafarnuwa, ta yanka tumatir da ɗan ta ɗan kwankwatsa attaruhu gaba ɗaya ta saka, ta juye, ta kwaɓa komai. Haka zalika ta haɗa duk abin da za a haɗa, ta zuba dankalin nan a plate mai gare-gare, ta zuba a katuwar waina a kai, ta sa ɗaya plate ɗin nan ma ta rufe. Ta ɗebo kayan falon nan ta ɗora akan ƙaramin tebur ɗin da yake tsakiyar kujerunsa, ta ɗauko kofuna guda biyu da cokali akan wani ɗan ƙaramin plate, ta ɗebo madara Milo, sukari da kuma Nescafe. Ya shigo yana jin wani irin ƙauri, ya ji ƙamshin suya, ya ganta a falo ta jera komai akan tebur tana jiransa. A ransa ya ce, kamar gaske yau dai Hajiya ta hora ni, ta raba ni da cimarta mai daɗi. Ya zauna kusa da ita, ‘yan mata har kin gama ne? Ta ce, ba wani abu mai wahala na yi mana ba. Ya buɗe abin, ya ba shi mamaki yadda ta gama suyan nan kaman a hotel. Ta haɗa shayi guda biyu, kofinta da nashi. Bai tsinke da lamarinta ba sai da ya ɗauka ya kai bakinsa da zummar zai ji wani irin yanayi, sai kawai ya ji kunninsa na motsi tamkar wadda zai faɗo ƙasa. Ai bai tsinke ba ma sai da ya danna a bakinsa. Ai daga nan shiru kawai yayi saboda yadda ya ji daɗin suyar daidai da shayin nan ma kai ƙamshinsa daidai da shayin ƙamshinsa na daban ne. Bayan fita ta dai 'yan matan nan, bakin 'yan matan nan sun zo sun taya, sun cika min ke da surutu, ko da yake shigowar nasu ta yi rana, tun da gashi har sun taya min ke aiki. Ita dai murmushi kawai ta yi, bata ce komai ba. Shi kuma sai gashi ya yi zaton zarginsa zai zamo gaskiya, domin yana shiga cikin gida 'yan matan nan suka yi kansa da sauri suna cewa, sai yanzu ka tashi? Tunda amarya bata shigo ta gaishe mu ba, bari mu je inda take. Ya ga fitar su, shi kuma sai ya shige ɗaki wajen hajiyarsa. Su kuwa ɗakin saukar baƙi suka nufa, inda aka sauke su za su yi break. Shi kuma Su yi wanka. Yana gama break ya miƙe, "To bari na je ofis domin kayan da na yo oda za su iso. Gunda na je a sauke su a idona." Ya taso ta yi masa rakiya har ƙofar falo, ya riƙe hannunta da take wasa da shi ya ce, "Me kike so na taho miki da shi?" Ta ce, "Littafi." Ya ce, "Ke baki da magana sai ta littafi, ne kuma gashi har yanzu baki fara gwada mini rayuwar da ake a cikin littafi ba." Ta yi ƙasa da kanta tana murmushi. Bayan fitarsa ne ya rinka tunani me za ta girka wa angon nan nata. Tana ta tunani, yau dai gashi ranar koyon girkinta ta zo mata, babu abin da za ta ce wa Sailuba sai dai Allah ya saka da alheri. Ta taka babbar gudumawa wajen tsamo ta a wannan yanayi, ta koya mata girki, ta wayar da ita. Allah kuma ya mata babbar baiwa ta auren ɗan birni wayayye. Oh, ni ko yaya ake aka karke da rigima da babar Kamal, ko kuma ta ce kanwar babar shi, wannan masifaffiyar. Allah sarki Kamal, ko ya yake ciki, ko an ga gawar tasa, ko kuma shikenan ba a gani ba kamar ta a bashi sai Allah. Oh, ni yasu ina tsoron ranar da wannan masifar kanwar babar tasa za ta binciko ta gano inda nake, tunda dai an ce ita ma a birni take. Allah sarki innata da babana, ko sai yaushe zan gansu sai Allah. Ba dan ina tsoron ma kada na je ƴan uwan Kamal su kama ni ba, ai da na je, ko dan na ji labarin iyayena, ko da yake duk inda yayyena suke sai na binciko su, na haɗa musu kaya da kuɗi na kai musu, tunda dai ga inda ake cin dukiya ba inda ake nema a tara a ɓoye ba. Ta kori wannan tunani da ya gallabe ta, ta tashi ta faɗa kicin domin yin abin da ya kamata. Ta buɗe firij, ɗanyen kifi da nama da ta gani da kaji, ɗaya ɓangaren kuma kayan miya ne, kabeji, koren wake, karas da dai sauransu. Ɗaya firij ɗin kuma lemuka ne a jere kala kala da ruwan roba. Ta buɗe wata ƙofa ƙarama da ta gani a cikin kicin ɗin, ashe store ne. Ta ga shinkafa ta gwamnati ta fara, ta ga ta tuwo, ta ga bita da kuma doya, ga sunan dankalin turawa, makaroni, taliya, indomi. To yaushe aka zuba kayan nan? Don ko jiya da safe ma babu komai a ciki. Oho, ta tuno lokacin da take ciki ana yi mata kwalliyar zuwa fati, sai ta ji an ce mata mai gidan ne yake shigo da kaya. Ta kau da wannan tunani ta fara haɗa kayan girkin da za ta yi amfani da su. Ta tafasa kaza da albasa da kayan ƙamshi da yake ta tashi, ta soya sama-sama, ta sa a blender ta markaɗe kayan miyan nan, ta soyu sosai sai da ta ga sun yi ja ta zuba komai. Ta wanke shinkafanta ma, ta haɗa kayan girkin ta yadda ya kamata. Bayanin girki dai a yi mini haƙuri saboda ƙarancin lokaci, ba sai na yi muku bayani duka ba. Sai da ta gama haɗa komai, ta haɗa komai ta sa a gefe ɗaya, ta samu fulawa ta saka madara cokali ɗaya, haka ta haɗa komai yadda ya kamata. Ta buɗe da ta ga shinkafar ta ma ta yi, tana gama suyan nan da duk abin da ya kamata, sai ta zuba guda biyu kajin nan da ta soya, sai ta haɗa komai da albasa da attaruhu da kayan nan na magi da onga da kori, tafarnuwa da gishiri, kai duk abin da ya kamata ta haɗa komai. Ta ce gashi kamshi yana ta tashi ba kaɗan ba har wajen Hajiya, domin daman tana faɗa ta ce ‘yan matan nan sun yi, ta faɗa ‘yan matan nan su yi girki tunda mai aikin ta bata nan. Ta yi sammakon tafiya garin su, sai gashi ta yi sati ɗaya ta za ta dawo. Ta ce ‘yan mata su yi girki saboda sangartattu ne ‘ya'yan hutu, ba su iya komai ba, domin a gidansu kowace da mai yi mata aiki ake yi. Sai gashi nan sun wanke, sai dai su wanke 10 su tsoma biyar kawai. Hajiya ta ce, "Kun yi girkin ne kuwa?" Suna fama da danne-dannen waya, shinkafar har ta kama tana ta ƙauri. Hajiya ta jiyo ta fito ta daka musu tsawa tare da cewar, "Wannan wani irin shashancin banza ne haka za ku zauna kuna abu?" Gaba ɗaya suka ce, "Mun manta wallahi." Suka sauke jalof ɗin shinkafa ne har ta dafe, an sa mata muciya kawai za ta iya zama to sai can ƙasa ma ta yi baƙi ƙirin. Ai kuwa sai kawai ta ce sai sun cinye haka, ita ba za ta iya almubazzaranci ba, ba za ta zubar ba. Don haka duk haƙurin da suke bata ba ta yi ba, ba za ta ɗauki shashanci ba. To ko a ɗaki ba a ɗanɗanon komai. Haka suka tura suka tura har Hajiya don tana jin yunwa, babu abin da ta tsana a rayuwa irin sayan abinci. Gani take ba girmanta ba ne da darajarta. Sun yi haka ne su siyo mata abinci a gidanta. Farida ta ce, "Kun ji kamshin lafiyayyen girki a wajen amarya, to ku zo mu je mu ci girkin amarya." Hajiya ta ce, "Kul, kada wani ya je mata yan neman magana." Baraka ta ce, "Hajiya, tun safe kika hana, ban san me yasa kika hana mu shiga ba." "Babu inda za ku shiga." Yarinyar da take wa Hajiya yan ƙananan aiki ta ce sallama da faranti a hannunta, ta jera kayan komai reras abin sha'awa, har da jug da haɗaɗɗen lemun kwakwa.
Ta amsa sallama kanta a sunkuye ya shigo. Kanshi kanta na ƙasa, shi kuma ya shigo ya zauna ya zame ƙasa. Ta durƙusa tana yi masa sannu da zuwa. Ya limshe ido na shakar daddaɗan ƙamshi tamkar me. Ya ce, "Ramatu, me yasa baki zo kin tarbe ni ba? Ina kina tsalle kina mini oyoyo." Ta ce, "Kai, da girma na zan yi hakan?" Ya ce, "Wani girma kike da shi a gare ni? Ke fa bebi na ce." Ta rufe idonta tana mai jin kunya. Ya raɗa mata a kunnenta, "Zan yi ƙoƙarin cire kunyan nan." Tashi ta yi ta toilet da gudu ta dawo ta ce, "Na haɗa maka ruwan wanka." "Yauwa bebi na, daɗi na da ke kin san abin da ya dace." Ya shirya tsaf cikin t-shirt da wando, kayan nan sun karɓe shi domin shi ko me ya saka yana masa kyau. Ya fito ta ce, "To mu je ka ci abinci." Ya ce, "A'a, lallai yau zan ci girkin amarya ta kenan." Ya riko hannunta, "Mu je ki bani." Ya zauna akan kujeran tebur ɗin nan da ke gabanta, ta fara buɗe masa, kamshi da ya buge shi ya limshe ido. Ta loda masa abinci ya ci fiye da kima, ta tura masa gabansa, ta zuba masa lemun kwakwan nan da kofin gilas yadda ya sanyi gare gare. Ya ce a ransa, har da su madara ma da ta dama don ganin wadatar bata san amfanin shayi ba. Ya saka cokali ya ɗebi abinci ya zuba bakinsa yana mai fargaban kar ya sa a baki ya ji wani irin yanayi ko ya tauna. Ya ce, "Sarkwai maza kwai, waye ya kawo miki wannan daddaɗan abinci haka?" Murmushi kawai ta yana ta cin abinci yana santi, sai gashi ya ci da yawa ba kaɗan ba. Ya rinka cin naɗaɗɗen naman nan na fulawa yana jin daɗinsa. Da ta ga ya ɗauki ruwa zai sha ta ce, "A'a, ka fara shan lemun mana." Ya ce, "A'a, ba zan iya shan damammiyar madara da ruwan sanyi ba saboda ƙarni." Ta ce, "Babu ƙarni, ka sha." Ya ce, "To shikenan." Yana ɗauka ya rintsa ido ya kurɓa, sai kawai gashi ya buɗe ido, jin kunnensa yana wani irin motsi, bai ma san san da ya shanye ya ƙare ba. Ya sake sawa ya kai kofi bakinsa, sai da ya ji ba komai ya ce, "Kai, au, ya ƙare ne amarya, baki faɗa min ba?" Ta rinƙa yi masa dariya, ya rinƙa kallon ta cikin sha'awa yana tunanin anya kuwa Ramatu yar jejin nan ce ko dai baƙuwa ce ta je musu daga wani state ɗin. Yana jin daɗi sosai a ransa, yana alfahari da ita, ya san yanzu kan ya wuce reni a gun yan uwa da abokai. Nan ne kawai Allah ya yi masa wannan irin baiwa, dole ya gode da baiwa da Allah ya masa da Ramatu. Ya shigo ciki domin gaishe da su Hajiya, sai a lokacin yan matan suka sauraro suka yi wajen amarya. Ya zauna a gabanta yana gaishe ta, ta ce, "Wato baka jin magana ko?" Ta ce, "Hajiya, mene? Ba na ce kada a siyo min dafaffen abinci a gidan nan ba?" "Hajiya, waye ce miki siyo abinci ne? Ba gashi nan matarka ta aiko min da abinci ba, ina ta samu wannan haɗaɗɗen girki?" Ce, "Wallahi Hajiya, ne ma haka na gan shi na ci. Wallahi ce nake yi masu Farida ne kika tura suka yi mata girki." Ta ce, "Wani irin su Farida? Daga cewa su yi jalof sun je sun ɓata aiki, ba su iya girki ba, sun babbaka abu gaba ɗaya, ɗanɗanon nan gaba ɗaya ba daɗi, sai a sa muciya a tuƙe ta, ga rashin ɗanɗano a baki. Duk ai na gaya wa iyayensu a riƙa koya musu girki, idan ba haka ba ko to a gidan aure za su sha wahala, koro su za a yi." Farin ciki fal a ransa da ya ji haka, yau matar da ya auro yar jeji ce ta haɗa wannan girki mai daɗi. Yau tun da ya dawo ya manne da ita a gida, ya kasa fita ko ina bare ya je gidan. Ya ji gidan shiru, ‘yan matan gidan ko kowace ta tafi gidansu, babu sauran bakuwa ko ɗaya. Da daddare ma tuwon saman bita ta yi musu da miyar kuɓewa wadda ta sha nama da man shanu, tana ta tashin kamshi. A gaban idonsa ta yi girkin tun da ya da gida. Abin da ya daina bashi mamaki sai kawai ya burge shi. An kai wa Hajiya, ai kuwa ta sake karɓewa ta kwashi tuwo tana ta santi. Ita kuwa wannan wata irin yarinya ce, an auro ta a jeji amma ta iya girki mai daɗi haka irin na 'yan birni ƙwararru. Lallai za ta so ganin yarinyar nan domin ta fara rage tsanar da take mata kaɗan tun da dai ta iya girki. Ya fito masallaci sallar la'asar kenan, kafin ya dawo ta yi wanka ba ƙaramin haɗe ta ba, tana ta tashin ƙamshi daga ɗakin. Ta sa dogon siket da jeans, ta saka riga body hug, ta ɗaure gashinta da ribon, ta sa siririn mayafi a kanta. Ya shigo daga masallaci da tarbinsa a hannu, ya tsaya kawai ya zuba mata ido, mamakin ta yake yanda ta iya tsara kwalliya haka, kuma gashi duk abin da ta sa yana mata kyau. Ya hango ta kamar saka ta aka yi auren, ta yi kyau kamar wata 'yar bebin Turawa. Kaji ya shigo da su da wani irin fresh milk da yogurt mai sanyi, ya zauna a gabanta tana, "Tashi ki ci mana." Ta shafa cikinta, "Ka san ba mu daɗe da cin abinci ba ko na ƙoshi?" "A'a, ta so ko da kaɗan ne ki ci." Dole ta tashi, a baki rinka bata, shi ma yana ce har ya ishe su suka bari a nan. Tana kallo ya faɗa ta lare wanka, ya shirya cikin kayan bacci yana ta tashin ƙamshi mai daɗi. Yana fitowa kashe kayan kallon, ta bi shi da kallo, "Tashi ki je ki canza kayan baccin nan, lokacin bacci yayi." Ta ce, "Amma dai A ɗakin ka zaka kwana ai yau. Ya ce, dama mana, kin ga tafiya ta ma. A ya juya ya fice, ya rufe ƙofar, ya yi ɓangaren sa, ya shigo falo ya rufe. Nan ma ya murɗa ƙofar ɗaki ya shiga. Wani irin sanyin daɗi ne ya feso shi sakamakon turaren ƙamshin da ta saka. Ya sa ta jona sake da air freshener, ya rufe ƙofar ya zauna. A ransa yana cewa ba ta da wuyar bacci, har bacci ya ɗauke ta. Ya raba kusa da ita ya kwanta, ya kai hannu jikinta. Ta tsorata tare da cewar, wayyo Allah, waye ke motsi ne haka? Ya ce, ki shiru Ramatu, daina magana, fataken dare ne suka shigo mana. Ki daina magana, kada su san muna nan anan su shigo mana. Sai da ya tsorata ta, domin Sailuba ta bata labari su ba sa barin ƙofar gida a buɗe a birni saboda barayi da 'yan fashi, idan suka shigo mutum bai ba su kuɗi ba za su kashe shi. Sai kawai ta sake tsorata, tana tunanin waɗannan mutanen da mutane ne, tunda dai gashi ya kira wasu fataken dare. Zuciyarta tana ta bugawa cike da tsoro. Wayyo innanta da babanta, Allah dai ya sa za su sake ganawa. Wannan kenan. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin Yarda da Ƙaddara, littafin Hadiza Salisu Sharif, tare da ni na kuɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Ya samu yadda yake so, nan ya fara wasanni da ita yana sarrafa ta. Tana son hana shi saboda ba ta son abin da yake mata nan, amma ta gaza motsi don kada ma su jiyo ta. Yayin da mai aukuwa ta kusa aukuwa kuwa, dole sai da ta sa wani irin ƙara na wahala tare da gantsara masa cizo. Shi ko bai ma san tana yi ba, domin ya lula wata duniya, domin a yadda na hanga ya bar jihar Kano, ina ga ya ma shiga Kaduna dan ya wuce Zaria ma. Ta rinka kuka tana bugunsa, tana Hausa tana Fulatanci, ta yi Hausa ta yi Fulatanci. Ai bai ma san tana yi ba sai da ya samu nutsuwa, sai da ya shiga har Kaduna dan kansa, da ya dawo ya ankare, sannan ya dawo Kanon Dabo. Ta yunkura ta tashi, ta ji ba za ta iya tashi ba sai da aka kusa sallan asuba. Babu yadda ta iya, haka ba za ta iya yin sallah ba ta da lafiya ba. Dole sai da ya taimaka mata ta gyara kanta, ta yi wanka da alwala. Kafin ta idar da sallah ya haɗa mata shayi mai kauri da magunguna ya barta. Ta maki kallon sa, ya ce, ki yi haƙuri ki sha, jikinki zai warware, za ki ji yadda kike da. Ta karɓi shayin nan ta sha a hankali, ta sha magani, gumi ya yanko mata, ta lallaɓa ta kwanta. Ya kunna mata fanka da ƙaran AC da AC, sannan bacci ya ɗauke ta. A lokacin ya samu nutsuwa, zuciyar shi fal da nishaɗi. Lallai kam a da hauka yake yi na bin tsohuwar guzuma Lawisa, ashe babu wani testing a jikinta. Lallai rayuwar jin daɗi sai ƙananan mata, ashe haka mata suke tsare matan da suka tsare mutuncinsu suke da daraja. Daga yau babu shi babu Lawisa matar banza, Allah ya kashe ya bashi cikakkiyar mace. Bacci ne ya ɗauke shi wajen 10 ya tashi, sakamakon zai bai yi bacci ba sai bayan sallan asuba sosai. Ya kalli gefensa, Ramatunsa tana nan tana baccinta a nitse, alamar sauƙi ya samu. Ya tashi ya yi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya da suka ƙara fito masa da kyansa da yarintarsa. Har yanzu bata tashi ba, to me zai bata ta ci ne? Ai kuwa za a gatsiya. Shi bai iya komai ba sai dai kawai a girka ya ci. Ga gargaɗin Hajiya ta ce bata yarda a siyo abinci ba. Sai kawai ya nufi cikin gida wajen Hajiyarsa ya zauna a kan kafir ya gaishe ta. Yau fa fara'arsa ta yi yawa, bata san abin da ya sa ba. Dan Allah Hajiya, a taimaka mini da break na kai wa yarinyar ta. Ta ce, a'a, ka ce ta yi girki mana, ai ta iya girki, ta yi girki mai kyau jiya. Wallahi Hajiya ita take yin girkin nan, domin a gaban idona ta yi girkin nan jiya ita ta yi. To me yasa yau bata yi ba? Hajiya ba ta da lafiya, dan na ba ta magani ta sha, har yanzu bacci take bata tashi ba. To me ne ya haddasa mata lalurar lokaci ɗaya haka? Shiru ya sosa kai, ta gano matsalar da fara'ar da yake ta faman yi da bakinsa ya ƙi rufuwa. Ta ce, to ka je, bari na sa a yi mata abu mai sauƙi. Ya ce, Hajiya na gode, Allah ya. Alhaji yana ciki yana gani, ya je gaishe shi. Bayan da suka gaisa ya tashi ya bi shi da kallo, a ranta tana cewa zamani kenan. Ta shiga ita ma ɗakin Alhaji, ya ce mata, na manta na barki kin haɗa break, gashi kuma na zarce da azumin nafila. Ta ce shi kenan, ma kwana gidan sauƙi, ta kwana gidan sauƙi, to ka kwasa ka kai mata. Alhaji ya ce, a'a, ki sa yarinyar nan ta kai mata mana, sai ki shiga ki duba jikinta. Haba Alhaji, me zan shiga na mata? Duba ta fa nace ki, kin san amana ce a hannuna, abin da yake amana kuma a wajena ke ma yana amana a wurin ki aiko. Bata so ta riƙa yi wa mai gidanta gardama ba, don haka ta biyan da yake so yasa ita ma ɗan nan nata yake binta sau da ƙafa. Yarinyar nan da ta gama kai komai, lokacin ma Ramatu ta tashi ta yi wanka ta kwalliyarta cikin pink ɗin shadda Ta taje gashinta, ta ɗaure baya da pink ribbon pink. Ta zuba wani ɗan kaɗan a gaba, jikin nan nata babu ƙwari, ɗan kwalin ma bata ɗaura ba, sai baɗa ƙamshi take a falon nan nata. Sai kawai ta lallaɓa ta kwanta doguwar kujera. Hajiya ta tambayi yarinyar gidan nata cewar matan tana ina, ta ce tana falo a kwance a doguwar kujera. Hajiya ta yi sallama ta shigo falo, bata ji sallamar ba bare ta amsa sakamakon idanunta da yake limshe. Hajiya ta zuba mata ido yayin da take tasbihi a ranta tare da cewar tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya ƙera wannan yarinya. Dama yarinyar nan da na gansu tare ranar dina ɗin nan da gaske ita ce matar tasa. Masha Allahu la quwwata illa billah, lallai dole Yasir zai rikice akan yarinyar nan. Ai wannan ko ina take za a bi ta a auro ta, domin mace ce ta nuna wa sa'a wadda irin ta take wahalar samu a cikin gari ma bare kuma a ƙauye a cikin jeji. Ta sake yin sallama da ƙarfi. Ramatu ta buɗe ido a hankali tare da amsa sallamar, tana ganin ta ta gane hajiyarsa ce domin ta ganta a hoto. Ta yi saurin tashi zaune, ta zame daga kan kujera tare da zubewa a ƙasa cikin sauri. Da sanyin muryarta ta ce, sannu da shigowa Hajiya. Hajiya ta ce, yauwa, da kin yi zaman ki kan kujera. Don ta kula da yadda take cijewa, ta ƙare mata kallo, yarinya ce ƙarama, ba za ta gaza shekaru 15 ba a yanzu, dole za ta ji ciwo da zafi. Hajiya ta ce, matso ki break. Cikin sanyi da marairaita ta ce, ki yi haƙuri Hajiya, ba zan iya cin komai ba. Ta ce, a'a, ai ba zai yiwu ki zauna ba, ga ciwo ga yunwa, ai sai yayi yawa. Da kanta ta haɗa mata shayi ta bata da farfesu a baki ta rinka bata, domin lokaci ɗaya ta ji Allah ya dasa mata son yarinyar nan kamar yar cikinta take ganinta. Ta lallaba ta koma kan kujera ta gida. Hajiya tana fitowa tana yi wa Allah godiya a ranta. Yasir ya shigo ya ganta a kishingiɗe, kujera ta yi kyau. Ya yi wa Allah godiya, yau hajiyarsa ta ga yadda matarsa take ramatinsa. Ya tsaya yana ƙare mata kallo yana murmushi, ya matso ya dafa kujeran da take yana kallonta. Ta buɗe ido ta maƙale kafaɗa ta kwantar da kanta a hannun kujera. Ta marairaice fuska tana son yin kuka. Ya zo ya durƙusa a gabanta, menene abin kuka? Ni da kika ciza ban yi kuka ba, kalli fa cizon da kika min, kin ga bebi na? A hankali ta furta, ka yi haƙuri. To na haƙura, da Allah ke ma ki yi haƙuri, kin ji bebi na? Kowace mace ta gari haka take tsintar kanta. Allah ya yi miki albarka, Allah ya miki albarka, ya ba mu zuri'a ta gari. Me kike so na yi miki? Gaya min kin ji. Ta ce, innata da babana nake son gani, ina so na san halin da jejin nan yake ciki. Mun taho mun bar baya da ƙura, ina tsoron kada su kama min innata da babana su kashe. Ya ce, haba dai, kada ma ki kuma wannan tunani, babu abin da zai samu inna da baba. Zan kuma je a ɓoye na samu mai gari, duk halin da ake ciki zai gaya min. Kin ga sai ki samu kwanciyar hankali ko. Ta miƙe zubur, dan Allah zaka je da ni nima? Ramatu, ai abin da kike so shi nake so, na fi son ma kwanciyar hankalinki da komai. Ya shiga ɗaki ya ɗauko wata ‘yar batta ya fito ya buɗe ta. Wata danƙarerriyar haɗaɗɗiyar sarƙa ce mai kyau, ya ware ta ya sa mata a kunnenta da wuya da zoben ta, ya ce, ta yi miki kyau. A wata tafiya na siyo wannan da kika gani, 250,000 kenan da abin wuya da na kunnen ɗin. Wani diri ne ta fara yi, wannan haɗi ne na lefe, sai kuma ga shi auren ya zo kwatsam. Ban yi miki komai na lefe ba, amma da Allah ki yi haƙuri, kada ki damu ko kin ji?
Allah sarkin daɗi. A rayuwa kenan, a halin yanzu rayuwar auren su ta daidaita, kuma ya dawo musu daidai tsakanin shi da matar shi. Suna kuma matuƙar son junansu, ga kuma mahaifiyar shi ma ta aminta da ita. Wanda ni ma alhamdulillah duka duka a nan zan dakata. Sai dai mu haɗu a littafi na ƙarshe, Yarda da Ƙaddara, littafi na shida kuma na ƙarshe, don jin yadda za ta kasance. Kun ga inda suka fara ɗauko inda labarinmu ya ɗauko, ga kuma yadda suka ɗauko soyayyansu. Haka zalika kuma kada ku manta, tana son zuwa ƙauye ta ga halin da suke ciki, ko da ma iyayenta ne. Saboda ta bar baya da ƙura, to zai amince ya kai ta ko kuma yaya? A gefe guda kuma kada fa ku manta akwai matsalar Lawisa da Jummai ƙawarta da abin da suke shirya. To shin ya zai kasance? Zai tasiri a kansu ko kuma yaya? Za ta samu nasara ko ba za ta samu ba? Haka zalika kuma ya makomarta? Kada ku manta tsakaninta da iyayenta ma. Lallai kam. Kai, Badakalan dai da kwamatalan suna nan da yawa. Ba abin da zan ce sai dai in ce ku nemi littafin Yarda da Ƙaddara, littafi na ƙarshe, don jin yadda za ta kasance daga ni naku Ɗan Hamza. Amma kafin na rufe wannan ɗan babi, zan so na yi wani ɗan tunatarwa a gare mu game da sha'anin rayuwa. Ita rayuwar nan fa sai a hankali. Kuma aka ce fahimta fiska. Abin da nake so mu fahimta a nan, ba kowane mutum mutum ba ne mutumin banza. Haka zalika kuma ba kowane mutum ba ne mutumin kirki. Waɗannan abubuwan ba kowa ne yake haɗa su ba. Ba kowa ba ne mutumin banza kuma ba kowa ba ne mutumin kirki. Haka zalika kuma abu huɗu ne kaɗai a rayuwana ni na yarda da su. Allahn da ya halicce ni da kuma manzon Allah, kana iyayena, cikon na huɗun kuma malamaina. Tabbas rayuwa sai a hankali. Haka zalika akwai abubuwa huɗu kuma da suke kai ɗan adam ga halaka, wanda kuma muddin ba mu kiyaye su ba akwai matsala. Abu na farko shine zuciya. Lamari na zuciya da girma yake. Kamar yadda fiyayyen halitta bakin da baya ƙarya ya faɗe shi. Tsoka ɗaya a jiki idan ta gyaru to dukkan jiki ya gyaru. Ita ce zuciya. Sai kuma abu na biyu, shaiɗan. Wannan neman tsari za mu yi da gaske a kan shi. Sai kuma abu na gaba, mace. Sai kuma abu cikon na huɗu, mummunan aboki. Akwai kuma abubuwa huɗu da bai kamata kowane ɗan adam ya yarda da su ba, wato munafiki da kuma maci amana, sai maha'inci, cikon na huɗu kuma maƙaryaci. Waɗannan abubuwa huɗu babbar matsala ne a rayuwar ɗan adam kowaye. Domin munafiki lamarin shi sai Allah, maci amana sai du'a'i, maha'inci, maƙaryaci kuma wannan kam sai dai kawai a guje shi. Abubuwa huɗu kuma suna kawo nasara a rayuwar ɗan adam, duk wanda ya damƙe su to wallahi zai yi nasara. Na biyu, na farko haƙuri, na biyu tausayi, na uku tawakkali, na huɗu juriya. Idan ka ga ka riƙe waɗannan abubuwan ba ka yi nasara ba, to ba don Allah ka riƙe ba. Haka zalika akwai kishiyoyinsu, abubuwa huɗu kuma da za su kai mutum har jahannama take in ya riƙe su. Na farko zalunci, na biyu jahilci, na uku girman kai, na huɗu saɓon Allah. Haka zalika kuma akwai abubuwa da guda huɗu in ka riƙe su tabbas za ka haɗu da rabo har ma kuma ta iya kai ka aljanna. Na farko bin dokokin Allah, na biyu tauhidi, na uku ambaton Ubangijinka, na huɗu sadaka. Abubuwa huɗu kuma idan ka riƙe su a rayuwarka to za su jawo maka kyakkyawan yabo da kuma shaida mai kyau ko da a bayan ranka ne. Na farko gaskiya, na biyu adalci, na uku amana, na huɗu tausayi. Idan ka riƙe waɗannan to dole sai ka samu yabo da komai a rayuwa. Haka zalika abu na ƙarshe da zan faɗa a gare mu tunatarwa na a yau shine, kada ka manta da abubuwa huɗu, ka yi ƙoƙari ka aikata su. Na farko aikin alkhairi, na biyu shuka alkhairi, na uku raya alkhairi, na huɗu kuma aikata shi alkhairi ɗin. Waɗannan abubuwa huɗu ka yi ƙoƙari ka lazimce su, ko kuma ka aikata su, ko ka shuka su, ko ka raya su, ko kuma ka taimaki mai aikata su. Wannan shine ɗan taƙaitaccen tunatarwa da zan yi mana a game da rayuwa. Haka zalika idan kana so ka zamo mai shuka alkhairi a rayuwa, to duk inda ka ga alkhairin ka yi ƙoƙarin aikata shi. Wannan shine.
Fahimta fuska. Kyakkyawan zato tana da daɗi a rayuwa da kuma amfaninta. Kada ka yi wa ɗan uwanka ƙazafi ko sharri ko ƙarya. Da sannu za ka ga kuskuren hakan a rayuwarka. Kada ka kwana da kowa a ranka, ka nufi kowa da alkhairi, kada ka nufi kowa da sharri ko mugun nufi, sai ka yi nasara a rayuwa. To alhamdulillah, a nan zan huta, mu haɗu a littafin Yarda da Ƙaddara, littafi na ƙarshe, daga ɗan Hamza naku. A huta lafiya.